Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da wato duba wasu batutuwa daban-daban da suka shafi al'amarin Najeriya da ma wato wasu sassa na duniya, inda kuma muke gabato da wato muke gayyato ƙwararru masana ta fuskoki daban-daban da suke wato taya mu bita da kuma bayanai da zummal ilmantar da ku ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau kamar kullum muna tare da baƙi na musamman da muka gayyata domin yin duba akan wato muhimmancin wato tasirin haɗin kai da kuma al'amura na ci gaban ƙasa, wanda za mu duba batutuwa daban-daban. Amma akan wannan mun gayyaci shugaban wato ƙungiyar nan ta Northern Consensus Movement, wato Dr. Awal Aliyu Abdullahi, wanda ɗaya ne daga cikin bakin namu a yau da za mu duba wannan maudu'i da su. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka mu da warhaka jama'a, assalamu alaikum.
To madalla, wa alaikum salam. Sai bakonmu na biyu, wato mataimakin sakataren ƙungiyar Arewa Traders Association, wato Alhaji Ishaq Baba, wanda shi ma ya saba shigowa cikin wannan gida inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi 'yan kasuwa. A ranka daɗe, barka da shigowa.
Barkanmu da yawar haka.
To alaikum salam. To kamar yadda na bayyana muku, kun ji maudu'in namu, ga kuma bakin da hakan za mu shiga cikin shirin a gadan-gadan. Bari in fara da kai, dakta. A jiya wannan ƙungiya taku, wato ta Northern Consensus Movement, wanda a gajarci ake cewa NCM, kun gudanar da wata zanga-zanga ta lumana. Me wannan zanga-zanga ta kunsa, kuma ma akan meye tun hasali kuka yi zanga-zangar, kuka yi wato wannan
To, alhamdulillahi, kamar yadda da yawan al'ummar arewacin Najeriya suka sani da kuma 'yan kudancin ma, shekara 2 da suka 2.5 da suka gabata an yi wani zanga-zanga da ake kira shi EndSARS, wanda sanadiyan wannan EndSARS ɗin 'yan ƙasa gaba ɗaya sun an yi musu barna, wasu sun rasa rayuka, wasu sun rasa dukiyoyi. Mu a nan 'yan arewacin Najeriya an rasa rayuka da kuma dukiyoyi, motoci ƙanana da manya, mata da yara sun samu kansu a cikin wannan larurar saboda yanayin tafiya da kuma zirga-zirga na ɗan arewa da yake daga arewacin Najeriya zuwa yammaci ko kuma kudancin Najeriya. Bayan wannan aka zo aka yi rikicin Shasha Akinyele. Shi rikicin Shasha Akinyele shine na wanda ake kira Sunday Igboho, da yake rajin raba ƙasa cewa yana buƙatar ƙasar Oduduwa. Wannan ya kawo dalili sanadiyan da aka rasa rayukan 'yan arewa shi ma a wannan yanayin. Kuma aka zo aka yi kone-kone, aka rasa dukiyoyi na 'yan arewa a wannan yanayin. Still aka yi wa matan aure da 'yan mata fyaɗe a wannan yanki na jihohin Yarbawa. Sai kuma wanda har gobe ta ƙi ta cinyewa, rikicin da ake yi na masu kawo ikirarin ƙirƙirar ƙasar Inyamurai, wato wannan mai suna Biafra, yan IPOB kenan, IPOB, da kuma wani ɓangare nasu da security suke kira ESN, ƙarƙashin jagoranci shi wannan mutum Nnamdi Kanu. Kafin yanzu an kama shi, gwamnati ta kama shi kamar yadda aka sani, aka ba da belin shi, ya tsallake beli ya gudu. Bayan da ya gudu ya ci gaba da rakaɗa da cin mutunci da ɓatinci ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda har yake cewa ma ba ma shugaban ƙasa ba ne, ba Buharin ba ne, wani ne aka ɗauko daga Sudan aka zo aka mai da shi, aka kawo shi nan a matsayin hoto ake cewa shi ne shugaban ƙasar Najeriya. So duk wannan rikikicen da aka yi da kashe-kashen da aka dinga yi na 'yan arewa da ƙona dukiyarsu da mata da yara, ba ma nan kawai abin tsaya ba, ya shafi har da jami'an tsaro, wato masu sa kayan sarki kenan, sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro na farin kaya.
To mun fi da hankali akan 'yan arewa da suka samu wannan larurori. Ina so ka sani cewa su da yawa waɗanda ake kaiwa matsayin jami'an tsaro da suke zuwa wancan ɓangaren Yarbawa da Inyamurai, saboda tsarin ƙasa Najeriya ƙasa ce da kowane ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, kuma zai iya rayuwa a kowane ɓangare na Najeriya. Yasa idan shugabannin rundunonin hukumomin tsaro za su tura wasu su je su yi aiki a wancan ɓangaren, so da yawa zaka da 'yan arewa ne ake tura su je can su yi, su kuma 'yan kudu sai a turo su arewa su zo su yi aikace-aikacen su, da kuma dan mix da ake yi saboda samun bambanci harshe da sauransu don a samu daidaito. To wannan ya sa da yawa 'yan jami'an tsaro 'yan arewa sun rasa rayukansu. Kashi 70% na duk wani jami'in tsaron da ya rasa ran shi daga rikicin Sunday Igboho ɗin nan zuwa na IPOB ɗin nan, kashi 70% 'yan arewa ne. Na duk in ka dunkule wannan, sai muka kashe-kashen yayi yawa, muka zo muka yi jan kunne ga tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari akan lalle ne su ɗauki mataki domin dakatar da wannan kashe-kashe da kone-konen dukiya da jin ciwo da fyaɗe da ake wa mata da 'yan mata 'yan arewa da a wancan ɓangare. Bayan mun yi jan kunne, muka ba da lokaci, idan ba a ɗauki mataki ba za mu yi zanga-zanga hana kai abinci. Gwamnatin, kamar yadda ka sani, so da yawa an kayi irin wannan ba ta ɗaukan abin kamar da gaske ne, sai ta ga ɗin kayi. Wannan ya kawo muka zo muka yi zanga-zanga na hana kai abinci. Ya ɗauki kusan kamar kwana 3 da rabi ana yi kafin shugaban ƙasa ya naɗa gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, ya zo, maka tattauna da shi. Bayan tattauna, muka shiga fadar shugaban ƙasa ya jagoranci, muka zauna da shi mai baiwa shugaban ƙasa, ana kiran shi shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, Professor Ibrahim Gambari kenan, chief of staff na shugaban ƙasa Buhari da ya gabata. So bayan tattaunawa tare da masu bashi shugaban ƙasa shawara na musamman kusan mutum tara, haka aka yi wannan zama, kusan 15 aka yi wannan zama a fadar shugaban kasa, aka tattauna. Mun yi koken cewa kone-konen da aka yi da asarori na dukiya da na rai da aka yi, mun yi kiyashin cewa zai kama kusan biliyan 47, wanda hakan ne muka yi hirar manema labarai kuma muka gabatar. Amma a zaman da aka yi fadar shugaban kasa, sai gwamnati ta nuna cewa a halin da ake ciki ba za ta iya ɗaukan wannan nauyin biyan irin wannan kuɗaɗe ba, amma za ta iya biyan kashi 10% na
Na
asarar da aka yi, domin a rage wa waɗanda suka yi asarar raɗaɗi, tunda ba wai ita gwamnati ne da kanta ta je ta aika ta laifin ba, amma dai da yake ita haƙƙinta ne ta kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasa. In wani abu ya samu 'yan ƙasa, dole gare ta za a koma, tunda kenan ta kasa ko ta gaza a wani ɓangare na alkawari da rantsuwa da ta yi na cewa za ta kare dukiya da rayukan 'yan ƙasa. So wannan shine ya kawo muka yi wannan, kuma muka yi wannan zama a fadar shugaban ƙasa, suka amince za su ba da kashi 10% na wancan biliyan 47 da muka nema.
Kawo yanzu ma kashi nawa suka sun ba da kuɗaɗen?
Ko kashi ɗaya ba su bayar ba. Wannan shine dalilin da ya sa a shekarar da ta gabata, na ga maka a shekara ta 2021 muka yi wannan, aka yi wannan zama. A shekara ta 2022 muka sake maimaita wannan zanga-zanga hana kai abinci din. Bayan nan shi ma gwamnatin ta yi kira, aka zo aka yi zama, aka tattauna, aka naɗa kwamiti babba na ƙarƙashin kwamitin fada shugaban ƙasa domin ganin ya za a warware wannan matsala. Tsohon sakataren gwamnati da ya gabata, a zanga-zangar ƙarshe da muka yi, aka kirawo ni akan cewa da Allah mu janye a halin da ake cikin za shi sakataren gwamnati zai tafi fada shugaban kasa, za su je su zauna a gaya za a yi. Bayan kafin nan mun je mun rubuta majalisar dattawa ƙarƙashin jagorancin Sanata Ahmed Lawan, yana lokacin yana da shugaban majalisar dattawa, ya gabatar da wannan kuduri namu a gaban majalisa, ya miƙa shi ga wani kwamiti da ake kira Ethics and Privileges Committee, su je su dubi abin, ya ba su wata ɗaya su kawo mishi rahoto. Suka yi aiki, su suka maida mishi da rahoto. Aka zo aka yi kaddamar da kuduri akan a biya diyan duk wani wanda ya rasa komai a lokacin 'yan SARS ɗin nan. A majalisa ta yi karatu na farko, ta yi ta biyu, ta yi ta uku, majalisar dattawa kenan. Aka miƙa wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin na jin kamar sati 3 ya rage ya miƙa mulki, kuma ya sa wannan doka hannu da sa ran cewa za a yi biye-biyen waɗanda.
Amma har kawai yanzu ko kashi ɗaya cikin
Ko rabin kashi ma ba a baya ba, bare ma a yi maganan kashi ɗaya.
To dakta, zan sake dawowa gare ka, amma idan na dawo ga Alhaji Isiyaka Baba, sau da yawa ana korafin cewa a Najeriya irin wannan zanga-zanga bata cika biyan buƙata ba, musamman in muka yi la'akari da irin ƙungiyoyin malaman jami'o'i da na likitoci da koyaushe aka daɗa shiga, aka shiga wannan zanga-zanga ko yajin aikin ma, sai ka ga daga ƙarshe an kasa samun abin da aka nema kuma an yi wata hasara ta daban. Kamar lokaci bai ba da ya kamata a lalubo wata hanya ta daban, koko dai har yanzu kuna ganin zanga-zanga ita ce dai mafita?
To, alhamdulillah, Alhaji Umar, gaskiya a ƙasar nan, kamar da ka ce, yawanci zanga-zanga ba a samun biyar buƙata.
Bukata, eh.
Amma kuma ita ce karatun da gwamnatin ƙasar nan take ji.
To.
Ita ce kawai mafita ga ɗan ƙasar nan, don za ka jima kana bin hanyoyi na ganin samun abin da kake buƙata naka ko halaliyarka, ba za ka samu ba. To amma zanga-zangan nan don yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yake tama da gwamnati, in dai gwamnatin kirki ta amintacciya yawa, yana ta mata da hankali. To shi yasa kaka muka ɗauki wannan fanni. Kuma kamar da ka ji president ya yi bayani, ai abin nan tun 2021 ake bibiyan wannan abubuwan.
Haka ne.
To kuma a sakamakon zanga-zangan nan shine har gwamnati take sauraren mu. Lokacin da abin ya faru da aka yi wannan abubuwan, gwamnati bata saurare mu ba. Amma da aka yi zanga-zanga na farko 2021, nan da nan, kamar da ka ji president ya ce, wannan zanga-zangan don ya ɗaga ma gwamnati hankali da an dakatar da kai kaya kudancin ƙasar nan.
Nan da na aka neme ku.
Nan da na aka neme mu turo shi gwamnan a Kogi State. Aka zo aka yi zama a fadan shugaban ƙasa. To aka kai ana bibiya abin nan, ba su biya ba. Kasan yanayin gwamnatin ƙasar nan. Muka zo muka sake yin zanga-zanga na biyu, wanda shi ma wannan lokacin ya sake ɗaga ma gwamnati hankali. Aka sake neman mu a fadan. Wannan shi ya kai ga har aka kai abin nan House, aka yi passing bill, aka kai ma shugaban kasa ya sa hannu, kamar da kaji amin president namu ya faɗi. To yanzu a biya ne, ana gaban a biya ne, shine har yanzu ba a samu biya ba.
To kamar akwai wani zargi da kuke na kafar ungulu da waɗansu ko cikin 'yan majalisar, sau da yawa ana ganin kamar wasu ba su taka rawar da ta kamata ba akan wannan, amma tun da dai har an yi karatu na uku, watakila akwai wani kafar ungulu da kuke zargi daga irin wanda suke mugayen wazirai, watakila da suka hana ruwa gudu.
Yawa, bari gaskiya ta mu a yanzu a fannin yan majalisu ba za mu zargi kowa ba. Sun yi abin da ya kamata su yi don sun yi passing bill ɗin nan. To amma ka san ɓangaren gwamnati, Yawa, a jami'an gwamnati, abin da muka sani ne a ƙasar nan a yau, yawa, wanda bature yake kiran shi bottleneck.
Haka ne.
Yawa, ga dai abu naka ne, ka cancanci abun, amma a biya ka, za a ga wani zai riƙe nan, wani zai da amin ya daƙile can don kar ka samu abun nan. Kuma ba don ba zai amfane shi ba. Amma yanayinmu da yanayin gwamnatin da muke ciki, wannan shine kawai.
To bari in je ga dakta. Kai ne shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, kuma jiya ka jagoranci wannan zanga-zanga a nan birnin tarayya Abuja. Shin me ka gaya wa su magoya so ya mu ce musamman ma 'ya'yan wannan ƙungiya, kuma a shirye suke su ba da duk wani haɗin kai da za a kai wannan wato gwagwarmaya har zuwa ƙarshe?
Wato alhamdulillahi, abin da ke so da kai da duk mai kallo da sauraron mu su gane a nan gurin shine, wato wani abu ne da ake wa a yi wa kai. A al'amuran nan da suke faruwa, duk wanda ka gani a cikin wannan ƙungiya yana da ruwa da tsaki, kuma mutum ne mai kishin arewa da al'ummar arewa. Da farko ina so ma yi bayanin ita kanta ƙungiyar, yaya ma take. A ƙungiya ce wadda shike tana da haɗakar ƙungiyoyi guda 594. Ƙungiyoyi 594 nan kowace tana da rijista. Rijistar nan ba wai just rijista na je kana yi ka ba, a'a, tana da rijista na CAC.
Wato Corporate Affairs Commission of Nigeria kenan. Kuma kowace ƙungiya da take tare da mu sai da ta yi submitting photocopy na certificate ɗinta da kuma written request na kasancewa ɓangaren tafiyar wannan tsari na NCM. Sannan kuma an ba ta dokoki da yadda ake tafiyar da tsarin, ta amince ake wannan tafiya. So wani haɗi ne aka yi shi na masu tunani iri ɗaya, masu ra'ayi iri ɗaya, masu buri iri ɗaya. Kuma burin nan shine ya za a yi a ciyar da arewa da al'umma arewa gaba, ya za a yi a tabbatar da cewa a kasuwanci ko a gwamnatance duk wani abin da yake haƙƙi ne na arewa ko na ɗan arewa, a tabbatar da cewa ya je gare shi. Wani abu kuma har ila da muke yi shine inda ɗan arewa yake riƙe da wani mukami, sai muka ga cewa yana yin wani abin da ake tunanin cewa ba shi ya kamata yi ba ko mai da hankali akan arewa ba, ita wannan ƙungiya tana jawo hankalin shi gane cewar abin da Malam Aminu Kano ya faɗa, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. In an baka mukami zaka riƙe, in ka gama riƙe mukamin zaka sake dawowa gida ne. To sanda zaka dawo gida ne zaka zo ka gaya wa al'umma ka cewa ita ce gudunmuwar da ka bar a lokacin da kake riƙe da wani mukami. Wannan shine tsarin ita wannan ƙungiya, tana kula da 'ya'yanta, ta yarda da juna, kuma ana tafiya bisa ga tsari ne na aminci da yarda da kishin arewar da al'ummar arewa a cikin tsarin abin da ake kira Project Nigeria. Wannan kenan. So baka buƙatar ka gaya wa, ko bana buƙatar a matsayina na shugaba sai na gaya wa su membobi wani abu. Wani abu ne da muke da aƙida iri ɗaya, tunaninmu duka iri ɗaya ne, burinmu iri ɗaya ne, kuma tafiya ce ake yi guda ɗaya. So kowa da kowa ya san me muke yi.
Kuma a shirye yake.
Kuma kowa a shirye yake ya fito ya da dukiyarsa da shawararsa, in ta kama ma zai ɗauki rayuwar mu, duk mun shirya. Saboda duk inda ka ce ka fito kana so ka yaƙi zalunci da rashin adalci, kuma kana so ka kwata wa mutane 'yancinsu, dole ka shirya yiwuwar barazana daga kowane ɓangare zai iya fitowa. Ko a gwamnatance, idan gwamnatin mai rashin adalci ce ta ga cewa kana matsa mata su ta yi adalci, ta nemi hanyar da za ta daƙile ko ta danne ka ko ta rufe maka baki ka kasa yin magana. So mu kuma Allah ya taimake mu, wannan haɗaka da aka yi, ba za ka ce kowa da kowa za ka same shi 100% ba, amma na tabbatar maka cewa kashi 95 cikin 100 na waɗanda muke tafiyan nan ba mu da matsala da su, kuma akwai wannan kyakkyawan fahimta da aƙida, kuma a kanta ake tafiya. So bana buƙatar sai na yi wani bayani. In muka ce ku zo, dama kafin mu zo din mun san me yasa za mu zo, wani matsala ake da ita, ya ake so a fuskanci matsalar, me wace hanya za a bi domin warware ita wannan matsalar. Kafin nan, wannan a tsarin compensation kenan da kuma a biyan diya da asarorin da aka yi lokacin EndSARS, Shasha Akinyele da kuma tsarin Nnamdi Kanu na IPOB ɗin nan. Bayan nan akwai wasu matsaloli da suka aka riƙa fuskanta, ko dai a jihohin kudancin gaba ɗaya, ko na Yarbawa, ko jihohin Inyamurai, inda za ka tadda 'yan arewa ko an kashe ko an ɓannatar da dukiyar ɗan arewa. Shi ma wannan idan an yi, muna bibiya, za mu je jihar, mu je mu binciken me ya faru, mu yi magana da masu ruwa da tsaki na jihar, mu nemi gwamnatin jihar mu yi magana da ita, mu nemi ba'asin me dalilin da ya sa aka cuzguna ko aka ci mutunci ko tozartar ko kaskantar ko ɓarnatar da dukiyar ɗan arewa a wannan jiha. Mu nemi lalle sai shi gwamnan jihar ya ba mu cikakken bayani, wanda in mun ji mun gamsu, falillahi alhamdu. In ba mu gamsu, za mu kira taron manema labarai, za mu yi jawabi, kuma za mu rubuta wa duk wani shugaba da yake daga arewacin Najeriya yake, daga tsofaffin shugabanninmu wanda suka zama shugabannin ƙasa zuwa sarakuna, zuwa tsofaffin gwamnoni, tsohon majalisu, da duk wani mai ruwa da tsaki, da duk wasu ƙungiyoyi da suke arewa wanda watakila ba su da haɗaka tare da mu, za mu sanar da su, to ga abin da yake faruwa da arewa ko kuma 'yan arewa a wuri kaza, mu ga irin matakin da muke ɗauka, ko muna sa ran kuma ku zo a ɗauki wannan mataki. Abin da ita wannan ƙungiya take ta yi.
Na'am, Alhaji Ishaq. Ban sani ba ko kawo yanzu gwamnati ta fahimci manufofinku da kuma jawabin da kuka shayi mata akan cewa musamman ma game da 'yan kudancin Najeriya da ke kasuwanci a arewa, ba za a taɓa samun wata matsala da za a ce ga Inyamuri ko Bayarbe ya samu matsala a wajen gudanar da kasuwancinsa ba. Wani lokacin ma ko a wasu garuruwan ma ko a wani kasuwancin ma ɗan kudu yakan zo ya fi ɗan arewa iyawa Arewan kuma yana zaune lafiya. Kawo yanzu 'yan kudancin Najeriya sun fara fahimtar wannan yare da kake magana a na cewa yadda aka ƙyale su suke kasuwanci, su ƙyale 'yan arewa su sakata su wala a can?
A Haji Umar, a ƙashin gaskiya wannan abu sai dai arewa.
Arewa ce kawai za ta iya.
Sai arewa ce kawai. A kudancin ƙasarmu har yanzu ɗan arewa bai da yancin da ɗan kudu zai zo arewa ya yi sake, ya yi komai da komai. Ɗan arewa bai da shi a kudu ta fannin komai ma, ta kowane fanni, kasuwanci, addini da duk wani fanni da ka sani. Ɗan arewa ya je kudu ya sake kafa kamar da ɗan kudu zai zo arewa ya sake kafa, ba shi. Kuma ba inda za ka zaga a arewa nan, a duk wani gari da ƙauye, ba za ka samu ɗan kudu ba kuma ya sake kafa, ya zauna ina kai har wani ma iko da wani abubuwa suke yi. Suna da shaguna, suna da gidaje, suna da wurin addininsu duka a kowace ƙauye da ka sani a arewa. Amma ka je kudu ka gani, ba mu samun wannan.
To akwai yanayin da kuke ganin za a iya samun canji kuwa akan wannan matsala?
To, muna nan ƙarƙashin wannan ƙungiya ta NCM. Don alal hakika, kamar da kaji president ya faɗa, kaga dai ni daga Arewa Traders ne, kuma muna ɗaya daga cikin mambobi Arewa Traders na wannan ƙungiya. Ba don komai ba, a yanzu a arewa ba wata ƙungiya wanda take tsaya ma ɗan arewa kare muradinsa, martabansa, kasuwancinsa, addininsa da duk wani abu nashi sai wannan ƙungiya ta NCM. Ba ta kuma wannan shugaba da ka gani da mataimakansa, gaskiya kamar amin shi Dr. Abdullahi, Hajiya Hawa Kabir, Alhaji Ibrahim 86, shi Comrade Sani Garko an da shauransu, wallahi ba ƙaramin jajircewa suke ba, ba dare ba rana, don kare martaba da mutuncin ɗan arewa.
To wataƙila kafin mu ji irin matakan da kuke son ku ɗauka idan har wannan hanya bata wato kai ga gaci ba, bari mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora. Masu kallo, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shugaban ita wannan wato ƙungiya ta wato Northern Consensus Movement ta Najeriya da kuma shi Alhaji Ishaq Baba, wato na wannan ƙungiya, mamba ne a wannan ƙungiya kuma sakatare, mataimakin sakatare na ita ƙungiyar Arewa Traders Association. Kafin mu dora, bari mu dan tafi mu dan wato shakata kaɗan. Idan muka dawo shirin zai dora, ku dakace mu.
Yana da ofis a
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne da manya-manyan bakinmu na wannan rana a kuma cikin wannan shiri na tattaunawa, wato Dr. Awwal Aliyu Abdullahi, wanda yake shugaban ita wannan ƙungiya ta Northern Consensus Movement, wato NCM, da kuma Alhaji Ishaq Baba na wato ƙungiyar Arewa Traders Association, kuma wato mamba ne a ita wannan ƙungiya ta NCM. Malamai, barkamu da dawowa.
Barkanmu.
To, Dakta, bari in dawo gare ka. Kamar akwai matakin da kuke shirin ɗauka idan watakila dama ta ƙi, za ku iya gwada hagu wajen ganin cewa gwamnati ta fahimci yaren da Alhaji Isa yake magana?
Well, haka din ne. A ita Alhaji Isa Baba maka bayanin yaren da gwamnatin Najeriya take fahimta, kuma idan ka tsaya ka karanta za ka ga tana fahimtar wannan yaren ƙwarai da gaske. Ka yi misali da su ASUU da sauransu. Gwamnatin da ta gabata ita ma ta saurari irin wannan yarurrukan. Shine dalilin da ya sa muka yi matakin farko ta kirawo, mataki na biyu ta sake kira. Sai muka gane cewa duk sai mun yi mata wannan yaren sannan take ɗaukan matakin da ya kamata a ce ta ɗauka. Yanzu idan ka ɗauki ita gwamnatin da take kan kujera a yanzu, kafin a rantsar da shi shugaban ƙasa, mun bayan da shi tsohon shugaban ƙasa ya sa hannu, mun rubuta wa shi Bola Tinubu lokacin yana president elect, zababben shugaba. A labari ya zo mana cewa ya ce shi bai da ƙarfin da zai iya zartar da komai a wannan lokaci saboda ba a rantsar da shi ba, zaɓen shi zababbe ne. Amma an rantsar da shi, wannan al'amari yana ɗaya daga cikin abubuwa na farko da zai fara aiwatarwa. Wannan haka labari ya zo mana daga majiya mai ƙarfin gaske. To amma Allah cikin ikon shi sai ga shi yau ya tunkari wata 7 amma ba a ce mana komai ba. Bayan da ya hau kan kujeran, bayan rubutun farko da muka yi, sai muka sake yin rubutun tuni gare shi, kuma muka rubuta bayanin cewa ga labarin da ya zo mana cewa ga abin da ya ce. To yanzu mun rubuto mu mashi tuni ne a kai. Bai ce komai ba. Shi yasa muka yi taron manema labarai na cewar zuwa jiya in ba su ce komai ba, to za mu yi wannan zanga-zangar lumana a jiya. Bayan nan in za mu ba su kwanakin aiki 21, in ba su ce komai ba, to za mu maimaita abin da muka maimaita a baya sau biyu. Wannan karan muna son zai fi wanda muka yi na bayan guda biyu, saboda in kullewa za mu yi, kullewa ta hakika, za mu hana motsi, ba wai da ƙarfin tsiya za mu ba, amma saboda muna da magoya baya masu jin abin da muke cewa, za mu gaya musu. Kuma abin nan da ake yi ba muna yi don ni kaina ko Alhaji Ishaq ko kuma shugabannin wannan tafiya suna yi don muna yi don kawunan mu ba ne, a'a, domin al'umma ake yi. Idan ka koma ka bincika, za ka tada a barnar da aka yi daga na Sunday Igboho zuwa na EndSARS zuwa na IPOB, ni inda zaka tambaye ni a matsayina na ni kaina, zaka tadda ban rasa ko allura ba, kuma babu dan uwana na kusa ko na nesa ma da ya ji ciwo, bare a ce na rasa wani da ya rasa ran shi. In ka tambaye Alhaji Ishaq daga Arewa Traders, kila shi ma haka ne. In ka tambayi duka sauran shugabannin da suke jagorancin wannan tafiya, zaka tadda dukkansu babu wani wanda ya yi wata asara da ta kama da wanda na yi bayani a kai. Amma saboda kishin al'ummar mu da ganin abin da ake, kuma waɗanda ya kamata su fito su yi magana sun ƙi su fito su yi magana. Yanzu su a nasu ɓangaren, idan ka taɓa lokacin da aka yi rikicin EndSARS ɗin nan, shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin tarayya na yanzu a wannan lokacin shine shugaban majalisar wakilai. Hana gudanar da aikin majalisa ya yi, cewar sai an biya diya ga al'ummar ɓangaren da yake wakilta ko yankin da ya fito a matsayin shi na shugaban majalisar wakilai kafin za a aiwatar da tsarin budget na wannan shekara. Nan take shugaban kasa ya amince mishi, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, aka yi. Amma mu a namu ɓangaren arewan sai zamanto daga gwamnoninmu zuwa 'yan majalisunmu zuwa ministocin da ke wakiltar mu, babu wanda ya ce kala, sai suka yi shuru gaba ɗaya. Ƙarin haske, lokacin da zai tafi shi shugaban ma'aikata na amin speaker a lokacin nan, wanda shi shugaban ma'aikatan gwamnati yanzu, da ya tashi zai je wajen shugaban kasa da gwamnonin jihohin yankin su guda shida, shi ya jagoranci gwamnonin zuwa wajen shugaban kasa Muhammadu Buhari domin jaddada musu cewa lalle ne sai an biya diya akan duk wani asara da barnar da mutanen ɓangaren su suka yi. Kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya amince.
Na maimaita, babu gwamna ko minista ko ɗan majalisar dattawa ko na wakilai wanda ya yi tsaye akan lallai ne sai an biya wannan. Gara Sanata Ahmad Lawan yana shugaban majalisa, ya yi ƙoƙari tun da mun rubuta mishi, ya sa an karanta a majalisa, ya naɗa kwamiti ya binciki al'amarin, kuma an zo an yi ƙuduri. Watakila shi kaɗai ne ɗan arewa da za mu iya cewa ya fito ya nuna rashin jin daɗi, domin ya yi magana a kafafen watsa labarai har ya kai ga aka shiga cece kuce. Shi ma sai da muka yi wannan rubutun, da ya ga rubutun shine ya farga daga bacci ya sa wannan bayani. Amma baya ga shi babu wani wanda ya, amma su kaga irin jagoranci, inda a ce a lokacin ba magana kawai yayi ba, ya tashi ne sai gwamnonin arewa sai ya jagoranci su, kamar yadda shi wannan ya jagoranci na kudanci, suka je ga shugaban kasa kan cewa to mu ma an yi barnan dukiya da rayukan al'ummar mu, da haka a biya wannan, mu ma in ba haka ba za mu yi aikin ba. Da a ce ya yi haka da tuni wannan abin da ake ma da ba ma yin shi. To amma ba su yi ba. Amma duk da haka mun yaba mishi, amma sauran da ya kamata a ce sun yi sai suka ƙi. So wannan shine dalilin da yasa ita wannan ƙungiya ta fito ta jajirce take abin da take yi. Na dawo kan tambayar ka kan cewar ko muna da wani in hagu ta ƙi, in dama ta ƙi za mu koma hagu. Ai muna ganin damar ba za ta ƙi ba, domin ai gwamnatin demokaradiyya ce, kuma a demokaradiyyance ake tafiyar da mulkin, kuma an gwamnatin demokaradiyya an ce gwamnati ce ta al'umma domin al'umma. To idan gwamnatin al'umma ce kuma aka yi ta domin al'umma, to ya kamata idan al'umma suka yi koke, gwamnatin ta saurara ta biya musu bukatun su, musamman idan koken da suke yi ba na son zuciya ne ko na tozarci ko kaskantar da gwamnati ba. Mu abin da muke yi, muna yi ne domin al'ummar arewa da arewacin Najeriya kanta.
Na Alhaji Ishaq, sau da yawa ana ganin kamar al'ummar Najeriya suna da gaggawa. Wannan gwamnati yanzu take ta fara gudanar da wannan mulki kusan watanni 5 ma za a ce, bata ma cika wata 5 ba, ko mu ce wata 5 ɗin da kama. Wato kamar ba za a yi mata uzuri a ɗan saurara zuwa gaba, kamar yadda kuka ce an faro wannan gwagwarmaya tun kafin shigowar wannan gwamnati ba, ko kuwa gwamnati duka gwamnati ne?
Very good. Haji Umar, kamar da bayani suka gabata, abin nan ba yau ba ne, kuma gwamnati, kamar da Bature ke cewa, is a continuous process, ko ba haka ba ne? Wancan gwamnati ta zo, tun a lokacinta ake wannan abun, kuma ka ji bayanin da president ya yi. Nigeria fa dukkan mu ɗaya ne in ana magana. Abin da ya faru lokaci guda ne na 'yan nan. Waɗansu shugabannin sun yi jagoranci, waɗanda suka rasa abubuwan da suka rasa a gefensu an biya su. Me yasa mu ba za a biya mu ba?
Kuna da tabbacin an
Warai duk gaskiya kuwa.
An biya.
Ai ba yake ba.
Ai ba ɓoye ne, ko ina an biya su. Kuma kamar da ka ji amin president ya faɗi, me ya kawo ga haka? Kyakkyawan shugabanci, jagoranci nasu. Mu ba mu da shi. Abin da muka rasa kenan a arewa. Kuma yau idan baicin Allah ya sa muna da wannan ƙungiya na NCM, yan arewa bayan kowa ya sani irin cin mutunci da cin kashi da wulakanci da ake ma dan arewa a shugabanninmu, wa yake fitowa ya tsaya ya wani abu? Ka gaya mu. Amma NCM ɗin nan ita ce a kullum duk wani abin da aka ma dan arewa. Yanzu ba ana maganan abin da aka rasa na EndSARS ne, kuma kashi 10 ne kawai ake bi abu kan abin da aka rasa, amma yau an gagara biya. Kuma NCM duk abin da ya taso, kwanan nan an yi abin nan a Imo Lokpanta, kowa ya sani NCM ɗin nan ta tattake ta je can. Duk inda abu ya faru, NCM ɗin nan tana nan a wurin. Idan muna da irin wannan shugabanci a arewa, ina jin dan arewa ba zai wulaƙanta ba. Amma duk matsalan da muke da shi, magana ta gaskiya, shine rashin shugabanci.
To akwai wata fafutuka da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya ɗauko mai makamanciya da wannan, yana nuna cewa kamar babu wani taimako da yake samu wajen ganin an kwato wa 'yan arewa haƙƙinsu, musamman waɗanda aka kashe da irin waɗannan hasarori da kuke magana. Kamar watakila baka ganin kamar kuna fafutukan daban-daban shi yasa watakila nasarar take
Let me respond to that.
Okay.
Wato wannan abin da kake magana a kai, wanda shi tsohon gwamnan Sokoto Tahir Bafarawa yake yi, su kansu takaddun da Attahir Bafarawa ya amfani da su, takaddun mu ne da muka tattara muka baiwa vice president ta je ta kai mishi.
Da su ne yake amfani wajen wannan fafutukar, kuma shi ma ya gaji ya bari.
Haka ne.
Ya zubar da batun tuntuni, amma mu da tun dama mu muka fara kafin shi, mu muka shigo da shi cikin fafutukar da tunanin
Dama kun san da cewa yana yi din.
A'a, mu muka shigo da shi cikin ta.
Shi to na.
Ita fafutukar kanta, mu muka shigo da shi cikin ta, domin mu ke da bayanai na yadda abun ya faru da inda ya faru da waɗanda abun ya faru da su da ƴan uwansu da wanda suka rasa dukiyoyi da wanda suka rasa ko dukiyar kasuwa ko na tumatir ko na mota ko ma na menene. Mu muke tare da su, mu muka san su, mu muka san su waye suka asara kuma asarar nawa ne. Mu ke da takaddun da duk wani wanda ya kawo koke mu ya kamuwa. Muka ɗauki wasu ɓangare na wannan takaddun, muka naɗa wakilai ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hauwa, mataimakiyar shugaban ƙasa, a shugaba ta biyu kenan ta tsarin tafiyan wannan NCM, ta je ta ba shi wani bawan Allah da kake magana, kuma ya yi rubutun da ya zuwa majalisar wakilai har ya ga speaker a wannan lokacin. Amma bayan nan shi ma ya aje zancen, mu kuma mun ci gaba da yi har ya zuwa wannan lokacin da nake magana da kai. So ba wai abu ne wanda ya rabu biyu ba. A tunanin a wannan lokacin watakila tun da shi tsohon gwamna ne, yana kuma da watakila wani kima a idan manyan, tun da shi ma babba ne, watakila in ya tura zai iya buɗe ƙofar da za a shiga a samu mafita. Amma da ya tura din sai ya zamanto shi da kanshi watakila ya ga babu ƙofar, ya janye. Mu kuma Allah cikin ikon sha muka yi turin da ya kai ga har aka amince da ga abin da za a biya, har ya tafi majalisa, majalisa ta yi kuduri, har shugaban kasa ya sa mata hannu. Wannan shine. So ba rabuwa ba ne aka yi, amma shi watakila ka san dattijo ne, shekaru sun ja da yawa, watakila karsashin da kuma ya riga ya yi wani girman da watakila akwai wulakancin da aka yi mishi akan wannan tsarin ba zai iya ɗauka ba, zai iya haƙuri ba. Mu kuma jajircewa mu da duk wani abin da mutum zai yi na wulakanci, mu ba za mu fushi ba, ba za mu daina ba, domin ba dan kanmu muke ba, dan al'umma muke yi, kuma ba za mu bari ba har sai mun ga cewar an samu biya wa al'umma buƙata. Kamar magana da shi Alhaji Isaac ya yi, an kona kasuwannin 'yan arewa guda huɗu a jihar Imo, a Owerri ta jihar Imo. NCM ɗin ta tashi ta je ta yi zama da duk waɗanda suka samu asara a wannan kone-konen kasuwan da aka yi na Owerri ta jihar Imo, da sarkin Hausawan Owerri, da shugaban majalisar sarakunan Inyamurai ta jihar, wanda shi ne shugaban majalisar sarakunan Inyamurai na jihohin Inyamurai gaba ɗaya. Ta je ta yi zama da shi, mun yi koke, ya yi bayani da duk wani mai ruwa da tsaki akan al'amarin da jami'an gwamnatin jihar Imo. Mun je mun zauna, mun ɗebi waɗanda suka yi asarar da ƙungiyoyin da shi sarkin Hausa, mun kai su ga mai martaba sarkin Katsina. An je an tattauna domin neman maslaha da mafita akan wannan matsala. Bayan nan muka koma gaba ɗaya, muka zo aka yi kwamiti wanda ya wata 2 yana aiki, ya fito da gundarin asaran da wanda suka yi asaran, ya gano daga ina matsalar take, kuma ya kawo ya rubuta shawarwarin mafita, wanda shi mai martaba sarkin Katsina matsayin shi na grand patron na ita wannan tafiya ya yi rubutun takarda da aka hada da wannan report, aka je aka kaiwa shi shugaban majalisar sarakunan Inyamurai na wannan jiha, wanda shi ya gabatar da shi ga gwamnati, gwamnan jihar, kuma gwamnan jihar ya rubuto takardar amsa ga mai martaba sarkin Katsina akan ya amince da rahoton da NCM ta yi da kuma shawarwarin da bayar na kawo mafita, ya amince da duka kuma zai aiwatar da shi kamar yadda NCM ta ba da shawara. Wannan takardar tana hannu a halin yanzu. An je an kona kasuwar Lobanta ta jihar Abia, wanda shi gwamna ya yi zargin cewa ana aikata wasu ayyuka na laifuka na kidnapping da shaye-shayen ƙwayoyi da karuwanci da dai haddasa shaye-shayen giya da sauransu, irin wannan abubuwan, wanda ya je ya fara rusa kasuwar. Muka fito muka ce ban yadda ba, in har ya ce zai kori yan arewa daga jihar Abia, to muna mishi alkawarin duk wani inyamurin da ke arewacin Najeriya mu za mu kaɗa shi ya koma ƙasashen inyamurai, domin mu a nan ai in ma laifin ne, ba ma goyon bayan laifi. Duk wanda ya aikata laifi a kamo shi a mishi hukunci irin daidai laifin da yi, amma ba Za ka yi kuɗin goron mutane da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba, a ce za ka haɗa kai masu barna ba, tunda ai muna da Inyamurai da suke zaune, kamar yadda Alhaji Sa ya bayani da farko, wanda suna da gidaje ba, suna da kamfanoni, suna da hotel hotel, suna da shaguna, kai karewa suna da gonakin noma a ƙauyukanmu, kuma gonakin nan nasu ne suka siya suka mallaka, suna da takardun mallaka. Amma babu dan arewa da zaka je ka tadda yana da gona ko yana da hotel ko ya gina gidan sama a ɓangaren Inyamurai. So shi yasa bayanin da ya cewa mu dan arewa ne kawai yake da damar da zai iya wannan haƙuri da ɗaukan nauyin ganin kowa ma dan uwan shi ne kuma ya bashi dama. To duk wa'annan an yi. Da muka je muka wannan, mun je mun zauna da shi gwamnan Abia, ya mana alƙawarin zai janye daga wannan tsari, kuma waɗanda aka rusa wa gidajensu zai ba su kuɗi da za su kama haya na wata 6. Sannan amma ya ce zai yi wa kasuwar gyara daga tsohon tsarin da take nan zuwa kasuwa mai na zamani da za a yi gidajen kwana daban, shaguna daban. Mun samu wannan fahimta da shi. Kuma bayan nan daga baya aka zo aka ce an gano wasu mutane da aka kashe wanda ba a san ko su waye ba da dai sauransu. Shi ma wannan mun yi ta magana da shi gwamnan jihar Abia, Dr. Alex Otti. A yanzu haka zancen nake da kai, akwai wani tsari da muke so za mu bullo da shi wanda za a kaddamar da shi a jihar Abia tsakanin al'ummar ɗan arewa da ke zaune a wannan jiha da kuma su ɗan ƙasa, wato Inyamurai na wannan jiha, yadda za a samu daidaito da fahimtar juna na zamantakewa da kasuwanci a tsakanin yadda shike wannan ba zai ma wannan laifi ba, wannan ma ba zai ba, kai da za ka taba ni ba zan taba ka ba. Amma za a samu fahimta da haɗin kai a matsayin mu na 'yan Najeriya gaba ɗaya, da su ma al'ummarsu suna zaune a namu ɓangaren, kuma mun kare mutuncinsu da dukiyarsu da rayuwarsu ba mu taɓa ba, su ma su kare mutunci da dukiyar da rayuwar ɗan arewa da yake a jihar su da duk wani jiha da yake na kudancin Najeriya.
Na Alhaji Ishaka, bari in dawo gare ka. Wato kusan da shi dakta ya yi wannan shimfiɗa, sai na tuna akwai waɗansu 'yan arewa da dama da suke kiraye-kirayen cewa me zai hana mutanenmu na arewa su dawo gida su haƙura da kasuwancin a can. Shin kamar wannan wanda ke waje ne yake kallon haka, ko kuwa suna da uzuri na cewa idan har zaman ya gagara ba sa nuna adalci kamar yadda muke gani, dan arewa ya dawo gida, ko ba zai yi ba?
A masu wannan kiraye-kiraye, ni na ga Nigeria nan fa ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ne, kuma doka na ƙasar nan Ɗaya ce, kuma ta yarda da cewar duk ɗan Najeriya yana da dama da hakkin ya zauna a duk inda yake so ya yi abubuwansa, hatta addininsa, kasuwancinsa, duk wani abu ba tare da tsangwama ba.
ɗaya ce.
To idan yau, kamar da na faɗi baya, su 'yan kudu suna nan a nan sun miƙe kafa suna abubuwan nasu, me zai hana ko kuma me zai sa mu da za mu samu wannan daman ba har a ce mutanenmu su taso daga kudu su dawo nan?
So dole dai a gyara tsarin ba
Dole a gyara tsari, dole kowa ya zauna a inda yake so, ya yi harkokinsa, ya yi abubuwan da yake so yadda doka ta tanadar masa. Wannan shine. Kuma kamar da ake faɗi, kaga NCN ɗin nan, alhamdulillah, yau in bai ci NCN, in ba mu manta ba, a kwanan nan Sunday Igboho, mun sa abin da yi baya wanda har shi ya kawo EndSARS da shauran shi, aka abin nan ya gudu ya tafi Benin Republic ne ko, aka kama shi, aka tsere shi, daga ba aka sake shi. Ana sakansa mai fara cewa yan uwanmu da suke kudu su dawo arewa, ya koro su. To amma wa tashi ya yi magana? NCN ɗin nan ne a kan wannan abun, cewan in haka ne duk wani bayaraban da ke arewa shi ma ya koma. Tunda NCN ta tashi akan wannan, ka sake jin wata magana? Ai babu. Saboda haka
su me yasa Ibo zan ce su suka ki gane wannan yaran da ake ta yi, bayan kuma za a iya cewa in dai ba su fi kowa mora arewa ba, to kuma ba wanda ya fi su?
Ito tunani na wannan irin tasu, wanda abin da muka sani ne Inyamura a ƙasar nan a kodayaushe tun farkon ƙasar nan haka suke, wanda shi har ya da aka yi yaƙin basasa a ƙasar nan.
Haka har juyin mulkin farko ma.
Yawa, wannan su haka suke.
Saboda haka a kullum su ba za su zauna da mutane lafiya ba. Yanzu ai gwamma ma ƙasan Yarbawa, kamar da president ya faɗi, ka je ƙasan Inyamurai, ba wani ɗan amin ɗan arewa da ke da shago nashi mallakansa ne wannan.
Sai dai a jiha ɗaya kaɗai an ƙona kasuwanni har huɗu.
Haka yake.
Kwarai. To kaga wayan abubuwan da ke faruwa, dole ne in ba NCM ɗin da take tsaye a kai take wannan ƙoƙarin, ba za mu samu 'yan arewa ba za su samu walwala na ci gaba da abubuwan da suke da kasuwancinsu ba.
To dakta, ina jin tambayar ƙarshe zan yi maka saboda lokaci ya fara hararan mu a cikin shirin. Sau da yawa, duk da dai ɗazu ka yi wata shimfiɗa da ka kusa ka amsa tambayar, amma zan dawo da ita ta wata siga. Sau da dama ana zargin shugabanni da idan aka ba da wata dukiya ta haƙƙin mutane baya kaiwa inda suke. Duk da kuna da alƙaluma na hasaran nan da mutanen da inda suka yi hasaran da adadin sa, me wani tabbaci zaka bayar na cewa idan gwamnati ta ba da wannan haƙƙi zai isa zuwa ga mai haƙƙi?
Masha Allah, da farko dai mu a irin tunaninmu shine kwamiti muka naɗa, wanda kwamitin nan ya sai da ya wata 2.5 yana aiki domin gano tantance waɗanda suka samu matsalolin nan, da waɗanda suka mutu, da waɗanda aka jiwa ciwo, da wanda suka yi asara, meye suka yi asara, a ina suka yi, ta nawa ce asarar da aka yi, daga inda suka ɗauko kayan na nawa suka ɗauko. Duk sai da kwamitin ya yi wannan aikin, ya tantance wannan al'amura kafin muka sami wannan figure ɗin, wato Alƙaluman da aka amfani da shi wajen neman biyan diyan kanshi, kafin ita gwamnati ta dawo ta ce a kashi 10% za ta biya.
Alƙaluma.
Ina tabbatar maka mu dai nan gurin ba zan sa hannuna a cikin wannan. Yau a ce an biya kuɗin nan, ina maka alƙawarin ni ba zan sa hannuna a ciki ba. Kwamiti za mu sake naɗawa. Ita wannan kwamitin ita za ta yi aiki, kuma kwamitin da za mu naɗa ta yi aikin, za mu nemo jami'an tsaro su shiga cikin wannan kwamiti, waɗanda suke ɓangaren harkokin kuɗi da sauransu za su zo su yi aiki. Za mu naɗa su su yi aiki bisa da dokoki da za ko ka'idoji da za mu ba su na aiki. In sun gama kuma za su dawo mana da rahoton aikin da suka yi, ta yadda suka yi shi. Saboda haka in ma misali za a samu wani matsala, ni ba zai zama to daga gare ni ba, don ni ba zan shiga cikin tsarin ba. A sai dai su kwamitin da za mu dora nauyi shi za su yi aiki.
Kuma kuna da tabbacin kwamitin za ta yi?
Ai shi yasa za mu shigo da su jami'an tsaro da sauransu a cikin tsarin, wanda su kuma za su sa ido ne akan abin da kwamitin za su yi, domin ƙoƙarin da muke shine a tabbatar da cewa duk wanda yake da haƙƙin ya je gare shi. Mu ba za mu, in Allah ya yarda, ba za a sami mu da irin wannan yanayin da ko wannan laifin za a ce ai wani ya an samu dukiyar wasu, mun zo mun rubuta ciki akai ba. A'a, shi sa ba mu ba za mu zama to ma involved ba.
To, masha Allah.
Kwamiti shi zai aikin, kuma zai zo ya kawo mana rahoto. Idan ya kawo kuma, za mu naɗa wani kwamiti da zai following up, da zai yi bibiya akan aikin da wancan kwamitin ya yi, shi ma ya zo ya ba mu nashi rahoton. Sannan kar ka manta, za mu ɗauki wani rahoton har ila yau, za mu mayar wa gwamnati akan cewa to a kuɗaɗen da ta biya na diya ga yadda tsarin yake, ga yadda aka biya, ga waɗanda aka biya, ga suna, ga namban waya, ga gari, ga abin da aka rasa, ga inda suke a zaune. Su gwamnati ga rahoton an ba su, su yi bibiya akan wannan bayanin da muka yi. In an samu wani abu akasin haka, kaga za su dawo gare mu, kuma za mu je ga kwamitin da muka bai wannan aikin.
Lallai kuwa. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance. Malamai, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da kuka bamu.
Masha Allah.
So masu kallon mu, sai in ce dai da fatan kun wato fa'idantu da wato wannan tattaunawa, musamman ma 'yan kasuwa da ke kallon mu, musamman waɗanda watakila wannan hasara ta rutsa da su ko ta rutsa da 'yan uwansu ko da makusantansu. Sun dai ji yadda wannan tattaunawa da kuma yadda wannan gwagwarmaya ta samo asali da kuma inda gwagwarmaya ta ke ƙoƙarin tunkara. To da fatan Allah ya sa a ida nufi, wato a kai ga gaci na samun wannan dukiya domin a rage raɗaɗi ga waɗannan 'yan kasuwa da suka tafka hasara. To duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin kamar yadda aka ɗibar wa shirin lokaci. A madadin shi Dr. Awal Aliyu Abdullahi, wanda yake shugaban ita wannan ƙungiya ta Northern Consensus Movement, Da kuma Alhaji Ishaq Baba na ita wannan ƙungiya, kuma mataimakin sakatare na wato ƙungiyar 'yan kasuwa Arewa.
Sai kuma mamba ba ne kawai ba.
Sai ba mamba, shi ma shugaban.
Mataimakin director na.
To ba gaya min wannan, to na ɗauka mamba.
I mean resolution.
Eh, to da akwai kuma Honorable Habib Gaji cikin tawagar da suka taho, wanda kuma akwai Alhaji Bello Haruna, wanda shine coordinator na kudancin Najeriya na ita wannan ƙungiya ta NCF. A madadin su duka waɗannan da kuma injiniyoyinmu da suka shirya wannan shiri, musamman ma Suleiman Hassan da kuma Mr. Emmanuel da suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright kuma ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a shirinmu na gobe a daidai wannan lokaci domin jin kuma irin shirin da muke ɗauke da shi. Amma kafin haka sai in ce da fatan zamu wani lafiya kuma mu kwana lafiya. Ma'asala.